Rahmatullah. Biza ta gaskiya daga gidana ƙarfe 1 ce, kuma lokacin expire ɗinta ya yi. Don haka abinda zan ce takaitattu ne, kuma duk da dai ba a gabatar da wani tsari ba, ana sauraron mai girma mataimakin gwamna. Zan ayyana waɗannan manyan mutane na kuma nemi afuwa cewa a banni na tsallake waɗannan. Mutum ɗaya zan duba domin shi ne muke tare, Profesa Usman Sani Abbas da yake nan, sai mai girma mai unguwar Mandawari da mai girma mai unguwar Ayagi, barkanmu da wannan lokaci da sauran jama'a. Abin da aka ce na faɗa ko magana a kai musamman shine abin da ya shafi alaƙa tsakanin waƙoƙin madahai ko madahu, alaƙarsu da jami'o'i. To na san da aka tsokana nan Jami'ar Bayero ake tsokana, kuma da aka ce Jami'ar Bayero aka tsokane ni a matsayina na magajin manyan malamai da suka yi magana akan waƙoƙi na baka da rubutattu. Mun sani dai waƙa zance ne aunanne, tsararre, wanda ake isar da saƙo da shi. Domin haka duk wanda zai yi waƙa, duk wanda za ta yi waƙa, za a jinjina mata, za a jinjina masa, domin ba kowa yake yin waƙa ba. Ɗazu MC ya so ya karambani bayan 'yan wajen mu sun tafi, saɗara ɗaya kawai ya faɗa. Na so a ce ya ƙara ko biyu, amma tunda ba a gayyato ni ba, ni kuma ina son a yi liƙi kuma an hana liƙi. Kada 'yan SS da suke wakilan gwamna su kai ƙara. Ba kowa yake yin waƙa ba, don haka ashe waƙa ɗaya daga fitattun ɗabi'o'i ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore wa ɗan adam yake yi domin isar da saƙo. Akan ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Mafi yawanci mawaƙa idan suna waƙa suna shiga shauƙi, wanda wannan shauƙin ya sa suka zaƙulo, su ƙwaƙulo, su lalubo, su yi amfani da kalmomi da ma'anoni. Wannan ta sa idan muka ɗauki waƙoƙin siffofin waƙa a matsayin zance, akwai siffofi da dama waɗanda zan ambaci biyu zuwa uku. Kowace waƙa da za ta amsa sunanta waƙa, idan rubutacciya ce, to mu sani tana da taƙaitaccen zance. Magana ce za ka faɗa kaɗan, amma sai a shafi saɗara 1000 ana bayani a kanta. Don haka ɗaya daga cikin siffa ta waƙa ko ta baka ko rubutacciya shine taƙaitaccen zance. Abu na biyu daga siffofin waƙa shine siffa, ko in ce siffa ta zaɓin kalmomi. Mawaƙa, marubuta suna zaɓar kalmomi, wanda zaɓin kalmomin nan shine yake sa mai sauraro ko mai karatu ya ji amo da rauji da zaƙin waƙa. Abu na uku, bayan zaɓin kalmomi, hatta jimlar ma ana zaɓarta. In ka zaɓi kalma, ka zaɓi jimla, sai kuma abu na gaba shine abin da ya shafi zaɓin ma'ana. Da dama ba zan kama misali ba a nan, sai mawaƙi ya faɗi wata magana, sai ka koma ka ba ta fassara, in ka zo ya ce shi ba haka yake nufi ba. Domin me? Ya zaɓi wannan ma'ana ta fitacciya ya yi amfani da ita. Gaba ta uku da nake son na faɗa, gabar abin da ya tara muka kamar yadda MC ya faɗa, yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kowane irin zance ba ne. Idan ka tashi ko kika tashi yin yabo, waɗannan sifofi guda uku wajibi ne mu kiyaye su: kalmomi, Jimloli da ma'anoni da za mu sakaɗa mu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba kowace kalma za a ɗauka a ɗora wa Annabi ba. Da dama inda muke shan bamban masu madahu da ku shine ba kowa yake cewa a bari in tafi in ba wa malam wane ya duba mini waƙe ko waƙa da ne ba. Ko ba komai, idan aka duba sufofi ukun nan muke dubawa. Idan na ce a gaba ta huɗu, mai yaban Annabi fa ibada yake yi, ko mun ƙi ko mun so, mai yaban Annabi ibada yake yi, domin wa rafa'ana laka zikiraka. Don haka duk abin da aka ce ibada ce, to wajibi ne a ƙudurin niyya a kuma yi shi domin me? Domin a samu lada. Mawaƙan nan sha'irai, musamman ishiriniya da aka ambata, wanda ya tsara ta bai tsara ta ba sai da ikhlasi, shi yasa har yau take nan ake cin moreta, kuma ga wanda ya sani idan ana rera ta zai ringa hasko waɗannan ma'anonin. Don haka mu kiyaye cewar yabon Annabi da zami a matsayinmu na madahai ko masu ko sha'irai da ake faɗa, to mu tsarkake niyya, mu yi shi da niyyar samun lada. Idan mun yi, za mu samu lada. Sai gaba ta biyar, wanda ya ce kusan ta kusan ƙarshe, ƙalubale da aka ce ne magana cewar mecece alaƙa tsakanin marubuta waƙoƙin madahu da jami'o'i. Wai tun da ni a Bayero nake, zan ce duk duniya zan yi ta mahaukaci da ba a jam'i ko babu jami'ar da take karrama da ƙarfafa da neman da tantance da bayani da aiki akan waƙoƙin madahai sama da Jami'ar Bayero da sashen da na fito. Ina son in sanar da mu cewar da dama daga mawaƙa da suke a nan, ko sun ƙi ko sun so, sun ɗanɗani wani abu daga irin ayyuka da aka yi. Bari in ba misali. Babu yadda za a idan ka tashi maganar waƙoƙi marubuta a Kano ba za ka ambaci Na'ibi Suleiman Wali ba. Babu yadda za a yi ba za ka ambaci Aƙila Aliyu ba. Babu yadda za a yi ba za ka yi magana akan Mudi Sipikin ba. Dukkanin waɗannan marubuta sun yi rubutu akan waƙoƙi na yabon Annabi. Yau daren babbar sallah, haihuwar manzan Allah, na kira sunan Allah don ya gyara ma'amala. A bani kuɗi in ci gaba. Ma'ana dukkanin waɗannan kuma marubutan nan da na ambata, babu wanda ba a ɗau aikinsa a matsayin neman shahada ta digiri na ɗaya ba, ko na biyu ko na uku. To haka su ma waɗannan madahan nan na yanzu. A bani haba, ai na fi 500. Zan ba da misali Hafiz Abdallah. Akwai wani ɗalibi da yake wajen gaya-gaya ɗan can, ni na duba shi kuma digirin masters ya samu. Akwai waƙoƙin yabo marubuta da suka yi. Matuƙar Allah ya sa kana da rabo, kina da rabo, ɗaya daga cikinmu idan mun ji waɗannan waƙoƙi mukan sa a yi aiki a kai. Don haka ƙofarmu, ƙofar jami'a ba ma ta Bayero ba kawai, duk inda ake nazarin waƙoƙi a buɗe take. Ina so dai kawai idan kana so kina so, to mu koma waɗancan sharuɗa da sifofi huɗu ko uku da na ambata cewa mu tabbatar waƙoƙinmu sun cika wannan mizani. Allah sa mun ƙaru da juna. Na gode.
Dama na gaya muku, ai duk mutumin da aka ce profesa to gangaren ne.